أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, barkamu da sake dawowa. Muna nan dai a cikin shirinmu na wato tunatarwa, jerin gwano na shirye-shirye da suke zo muna na 'yan mintuna kalilan takaitattu domin tunatar da mu abin da yake mun riga mun san shi, domin a muna caji mu dawo akan turba. Domin mumini dole yana fama da ƙalubale na sharrin zuciya da abokanan tarewa da yake zama a cikin society ko community din da yake rayuwa, a al'umma, a kasuwa ko a gida ko a unguwa ko a hanya ko a ina ma ya samu kansa. Sannan ga shaidan wanda Allah ya riga ya masa alkawarin ƙyale shi, ya masa tsawon rai, ya yi duk abin da ya ga dama, kamar yadda kai ma Allah ya maka alkawarin karɓa addu'a ka idan ka nemi tsari. Shi yasa muke ta tunatarwa domin Allah maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar da sharrin zuciya da sharrin shaidan da sharrin duk wani abin da yake kewaye da mu da zai iya ɗaukar hankalinmu mu je mu aikata abin da yake ba daidai ba. Yan uwa, fagen hisabi ya wuce wasa. Ita ce duniya ta biyar da ba a taɓa samun wanda har yanzu ya ce bai isa ya tafi ba. A baya mu yi magana akan kabari. Wanda zai iya cewa, a'a, to wanda ya mutu a ruwa fa, ko kuma a doron ƙasa, ba binne shi aka yi ba, ai bai shiga kabari ba. Kana tsammanin sai an tona rami ne an cusa ka ciki shine ka shiga kabari? Malamai sun ce kabari abu biyu ne. Kabari ko dai ruwa ko ƙasa, cikin biyu dole a yi ɗaya. Ko a kan doron ƙasa ka mutu, ta dai a ƙasa ce. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ƙasa daga cikinta aka halicce ku, cikinta za a maida ku in kun mutu, kuma daga cikinta za a tashe ku a karo na biyu a fagen hisabi. Ruwa shi ma ƙarshen ta akan ƙasa yake. Za ka yi mutuwa ka riɓe, ka zuganye, ka ɗaiɗaice, ka ɓalɓalce a cikin ruwa, shi ma kabari ne. Me yasa ya zama kabari? Kissa daga cikin kissoshi da suka gabata na wani mai sabon Allah da ya gabata, ya ɓarje guminsa yadda yake so, sai bai wa 'ya'yansa wasiya, yake cewa idan na mutu kada ku sake ku yi kabari ku binne ni. Ba dai sai na shiga kabari Allah zai haɗu da ni ba ko? To ba zan shiga kabarin ba. Ce ku ƙona ni, idan kuka ƙona ni na ƙone ƙurmus, tokar sai ku raba ta gida biyu, ku sheƙe rabi ya bi iska, rabi kuma ku watsa shi ruwa. Ƙarshen ta idan iska ta ɗibi tokar, ina za ta watsar? A doron ƙasa ne. Ruwa kuma idan ya tafi da tokar, ƙarshen ta shi ma a cikin ruwan zai narke, ko ya ƙasa ko ya makale a jikin gaɓa. Gaɓar ya yi ƙasa ce. Fin nihaya, daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki da baka isa ka rayu ba, kai daidai da matattu duka a cikin ikonsa, ba wani abin da yake rayuwa yake a doron ƙasan nan wanda mu muke gani da wanda ba ma iya gani da ba a ƙarƙashin iko da ƙudura da yarda da amincewa da soyuwa da juyawa da dabbarawa ta Allah yake ba. Babu wannan abin. Sama, ƙasai, duwar wasu, bishiyoyi, dabbobi, itace, ko menene, dukan Allah ne. To ka zo cikin gidan mutum ka ce za ka ɓuyan masa, ka je ina? To inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai Allah da ya buƙaci mutumin nan ya kasantu, kawai ya tara halittarsa a kun iska, duk ba bayan Allah ba ne, ta tattaro abun da ta kwasa, ruwa tattaro abun da suka kwasa, ɗan bursashin da yake inda aka ƙona shi duka sai gashi a gaban Allah. Ce bawa na, me ya kai ka aikata kaza har kai wannan ɗan ya hukunci? Ya ce ya Ubangiji, na ji tsoron haɗuwa da kai ne don na san ban aikata abin da ya kamata ba. Ce wannan shine kawai? Ce ya Ubangiji, wannan ita ce hujjata. Ce je ki, an gafarta maka. Ku duba yan uwa, ku dubi yadda Allah ke son mai jin tsoronsa. Me kake jira? Me kike jira? Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Ya Muhammad, ka gaya wa bayina wa'inda suka yi barna, ba ibadiyal lazina amanu Allah ya ce ba, qul ya ibadiyal lazina asrafu, wa'inda suka yi ɓanna. Yan uwa, akan wannan gaba za mu sake tattara namu ina mu ainihin rufe wannan gaba, sai wata gaba idan Allah maɗauki sarki ya sake nuna mana. Lura da lokaci ya insha Allah za mu ɗora akan wannan bayani. Allah maɗaukin sarki ya muna dace, ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.